Najif kashi na 16, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi na ke karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Hanna ta ce, "Ki yi haƙuri baba, ba zan iya auren shi ba gaskiya." Granny Sallati ta saki tare da faɗin, "O ni Aminatu, wai ke Hanne kanki ɗaya kuwa, mai ya same ki haka?" Hanna kuka ta saki tana faɗin ita ba ta son wannan auren, kawai a maida ta Yola. Mom ganin haka yasa ta ce, "Ki yi shiru, kin ga kina son saka ɗanki kuka." Zara kan murmushi take yi domin ita ɗaya ta san abin da ta ƙulla wanda ko Najib bai sani ba. Girani ta ce, "Hanne, ko an yi miki wani abu ne?" Janta ta yi suka yi ɗakin da sauran matan suke, suna ganin Girani suka fara gaida ta tare da ƙoƙarin ɓoye kuɗin hannunsu, wanda Girani ta shigo ta ga suna ƙirgawa. Girani kallon su ta tsaya yi tare da faɗin, "Wannan kuɗin fa daga ina suka fito?" Nan su duka suka fara kame-kame tare da sun koyar da kai. Girani ta ce, "Ba da ku nake ba," cikin tsawa. Na Hanne ta fara bata labarin abin da ya faru tare da faɗin, ko da ƙanwar ta kawo kuɗin ta faɗa mana gwara mu amsa in ce ba na son auren, dama ni ko bata ce haka ba wallahi ba so nake ba, dan na san ba mu dace ba. Kuka Hanan ta sa tana roƙon Girani akan ta yi haƙuri, ita kar a yi wannan auren dan za ta cutu tun da baya son ta. Girani shiru ta yi, lokaci ɗaya ta fara magana tare da faɗin, "Ya isa haka, ku kwanta, zuwa gobe insha Allah za mu yi kunji." Suka amsa da tun. Girani fita ta yi daga ɗakin. Girani iska da ta yi a falo shi da mom daga gani suna jiranta ne. Zama Girani ta yi tare da ɗaura hannunta akan fuskanta tana ɗan bubbuga ƙafa alamar ranta ɓace yake. Dad ya ce, "Mama, lafiya kuwa?" Ta ce, "Audullahi ɗanka bai da mutunci, tsorata ‘ya'yan mutane ji yayi tare da basu kuɗi akan kar su yarda da auren." Dad ya ce, "Mama, ban gane ba." Ɗan Girani ta ce, "Dama yaushe zaka gane? Yanzu dai abin da za a yi, gobe zan je Yola amma da yaran nan, ba dai auren ba ne baya so, sai mu sa mishi ido ai." Dad ya ce, "A'a mama, kar ai haka, kamar yadda aka tsara hakan za a yi, goben za mu a ɗaura aure insha Allah kamar yadda muka shirya." Girani ta ce, "Ai wannan maganar auren babu shi, tunda ita yarinyar ta ce ba ta so, ya tsorata ta." Da ta ce, "Wallahi mama, sai an ɗaura wannan auren ko baya so, ko da kuwa zai mutu." Girani dai shiru ta yi tana nazari, can ta tashi tana faɗin, "Allah ya kai mu rai da lafiya," tare da yin cikin ɗaki ta kwanta. Washe gari da safe tunda suka yi sallah asuba suka kama hanyar su duka, amma banda Najib domin bai tashi daga bacci ba, sai dai mom ta mishi message akan sun tafi Yola. Sai wajen 10 Najib ya tashi, kai tsaye toilet ya nufa yayi wanka tare da yin alwala, sai a lokacin yayi sallah. Bayan ya gama shiri ya ɗauko wayar shi, sai a sannan ya ga saƙon mom. Wani irin tsaki ya ja tare da faɗin, "Mai suke nufi kenan? Sun je ɗaura aure na kenan?" Kai ya girgiza tare da faɗin, "No, no, ba za su yi wannan mistake ɗin ba, I'm sure. Kawai sun je mai da yaran ne su ba parent ɗinsu haƙuri akan ɗauko su da aka yi." Wannan tunanin da Najib ya yi shine ya bashi daman cire komai a ran shi. Shi ma ɗaukar jakar shi ya sa a mota, direba ya ja suka hotel ɗin da Jina take. Bai ko shiga baya kira ta a waya tare da faɗin, "Come out." Yana faɗin haka ya kashe wayan shi. Bata jima ba sai ga ta ta fito ɗauke da ƙaramin akwati ta. Kai tsaye motar ta shiga bayan direba ya sa mata akwatin a boot. Wani irin peck kiss ta ma Najib akan goshi tare da rungumo shi tana faɗin, "Oh baby, I miss you so much." Wani irin kallo ya watsa mata mai kama da kin cika jaraba, yaushe muka rabu? Ganin bai ce mata komai ba yasa ta ƙara manne shi. Shi dai direba tuƙi yake yana Allah wadai da irin wannan rayuwar. Kai tsaye airport ya kai su inda suka sauka, direba ya ɗauko musu akwatin yana ja musu. Shiko Najib da Jina suka suna manne da juna. Kai tsaye Najib ya wuce domin an san pilot ne, ba a tsaya wani duba kayan shi ba, suka shige cikin jirgin shi da Jina. Bayan an gama shiga, 12:20 daidai jirgin ya ɗaga zuwa ƙasar Amerika. Su mom sun isa Yola inda suka sauka a wani babban hotel kafin gobe su shiga ƙauyen su Hanne. Ko da abban Ibtisam ya zo, shi ma a nan ya same su. Ibtisam ta sha ko har da Ummi za a zo, sai ta gaba da ita ba ne. Washe gari da safe suka kama hanyar ƙauyen su Hanne inda suka yi tafiyan awa 2 kafin suka ƙarasa ƙauyen. Gidan ƙauyen gida ne irin na Fulani, sai wajajen kiwon su. Sauke su.
Sauke su Girani suka yi a gidan 'yan uwanta tare da su Ibtisam, su kuma su da suka nufi wajen sarkin anguwan suka nufa, wanda shi ne sarkin Fulani gefen wajen, inda aka amshe su cikin mutunci da girmamawa. Nan da ya faɗa ma sarkin abin da ya kawo su, inda ya na'am ya kuma buƙaci a kira kawun Hanne. Hakan ku aka yi, aka kira kawunta, inda ya tubure akan wallahi ba zai amince da wannan auren ba, domin an mata miji cikin dangi, akwai wanda ya ce zai aure ta saboda yaronta zai riƙe mata shi. Ya ce sarkin yanzu ka gani gwara mu ba na gida akan mu ba na waje. Sarkin Fulani ya ce wannan haka ne, amma ai su ma na gida ne tunda suna jin Fulatanci su da yaransu, duk da ba a nan suke da zama ba, ko ba haka ba? Tare da kallon Dat. Dat ya ce eh to gaskiya nan ɗaya yaron dai baya ji, sai dai mu muna ji. Nan kawun Hanne ce to kun ga to, ya ce to ku kaɗo ne ko ɗaya? Dat ya ce a'a, mu Fulani ne mana. Nan ya faɗa musu sunan mahaifinsu. Kawo Hanne ce na san shi mana, inda ban san shi ba ai ba zan ba da Hanne a tafi da ita ba can bariki ba. Ya ce kenan baya jin Fulatan shi. Shiru ya yi kafin ya ci gaba da faɗin. Kawun Hanne ya ce kenan ku rabi da rabi, kaɗo da fillo, to gaskiya ba zan yarda ba in ba kaɗo auren Hanne ba, ya je ya kai ta can bariki ya ajiye shi. Sarkin Fulani shi ma tun da ya ji an ci yaron bai jin Fulatanci, ya ji gaskiya wannan maganan ba mai yiwuwa ba ce, dan ba sa ba ma kaɗo auren yarsu cikin wannan ƙauyen, duk da sun san su da ba kaɗo ba ne, amma an ce yaron nasu baya jin yaren Fulatanci. Abban Ibtisam ya ce amma ai ina ganin wannan ba matsala ba ne, dan yaron baya jin yare. Sarkin Fulani ce matsala ne babba, mu muna mutunta yarenmu, ko kun tafi bariki ba kwa damuwa da nuna ma 'ya'yanku yarensu, gaskiya ku yi haƙuri, ba ma Hanna ba, kaf ƙauyen nan babu mai baku auren 'yarsu in dai sun san yaron baya jin yaren Fulatanci, domin da shi da kaɗo babu maraba, babu yanda su dat ba su yi ba, amma suka kafe tare da faɗin don su kaɗa ne. Haka suka tashi suka koma inda suka sauke Girani. Yaro suka tura akan a faɗa musu sun dawo. Mom ce ta fito tana faɗin su shigo mana. Da ta ce a'a, ba sai sun shiga ba, ta ce ma mama ta fito su wuce kawai. Komawa mom ta yi ta kira Girani, inda ta sami yaran nata a waje, ta ce lafiya, ba dai har an ɗaura auren ba? Abban Ibtisam ya ce a'a mama. Ta ce to me ya faru? Ya ce sai kuma ya yi shiru. Ta ce me in ji, ku faɗa min mana. Abban Ibtisam ya ce wai ba za su ba ma kaɗo auren yarsu ba. Rani ta ce to su waye kaɗin to? Abba Ibtisam ya ce wai Najib, tun da baya cin yaren Fulatanci. Rani ta ce amma dai wannan ko 'yan wulakanci, akan wani dalili za su kira shi da kaɗo? Babu komai, zan nema mishi mata wacce ta ta nan wallahi. Bari in yi musu sallama mu koma hanya, ni na ji zaman nan ya ma isan. Jikan nawa za su kira da wani kaɗo don wulakanci? Tsaki ta ja tare da shiga cikin gidan, inda ta ce su Zara su taso su wuce. Ta yi musu sallama bayan ta ba su kuɗi. Mom kam ta ji daɗin haka, ko ba komai ɗanta yanzu ba zai auri wacce baya so ba, kuma 'yar ƙauye ta bakin nashi. Yanzu abu ɗaya za ta dage da shi shine ya koma karatun addini, tunda ba a girma da neman ilimi, sai dai an fi so mutum ya yi tun yana yaro, domin lokacin kwakwalwar shi yana saurin ɗauke abu, ba kamar idan mutum ya girma ba. Ibtisam kam bakin ciki kamar ya kashe ta, wallahi ta so a ɗaura ma Najib Hanne daga ta tsiya da maskilanci da mugun hali. Tsaki ta ja. Giran ta ce ke da wa kuma wannan tsakin kamar wata tsaka? Ibtisam ta ce kai Girani, me na danganta ni da tsaka kuma, tare da sakin wani tsakin. Girani ta ce aikin banza, na ga ko da tsaka ta yi tsaki Allah tsine mata yi balle mutum. Kawai Ibtisam ta ce tare da kawar da kai gefe guda. Girani ta tsuke baki ta ce ai ina ga ke da Najibu zan haɗa idan Kabiru bai turo ba, dan na ga abin nashi wasa ne. Zara ta yi sharaf ta ce wallahi kuwa Girani, ni ma haka nake fata, kawai a haɗa su, kin ga sun dace sosai. Ibtisam banza da su ta yi, amma kallo ɗaya zaka mata ka san ta cika ta yi fam a kumbar take, domin haushin wannan maganan take har cikin ranta wallahi. Gashi mom na cikin motar balle ta yi wata magana, dole yasa ta yi shiru. Suke ta faɗa mata magana akan a haɗa ta da Najib. Ita kan mom dariya kawai take yi. Tafiya suke har suka ƙarasa hotel ɗin da suka sauka, duk a gajiye. Zara da Ibtisam ɗaki ɗaya, mom da dad ma haka, sai Girani ita ɗaki ɗaya, sai Abba Ibtisam shi ma ɗaki ɗaya. Suna shiga Ibtisam toilet ta yi domin ta yi wanka don ta.
Dan ta matuƙar gajiya sosai. Bayan ta fito wayar ta fara ruri. Zara ta miƙa mata wayan dan yana kusa da ita, ta ce Kabiru na kira. A raranta Ibtisam ta yi domin tana jin haushinta ita da Girani. Amsan wayar ta yi tare da dannawa. Zara kam dariya ta yi tana faɗin, "Ikon Allah." Ibtisam na waya ita da Kabir aka fara musu knocking. Buɗe ƙofar aka yi, inda Girani ta kuso kai tana faɗin, "Tare da ku zan kwana, ba zan iya kwana ni ɗaya ba a nan." Zara ta ce, "Me yasa, Girani?" Girani ta ce, "Haka kawai, ni tsoron wajen nan nake ji. Ya ma kuke ce ma wajen?" Zara ta ce, "Hotel." Girani ta ce, "Eh, Zatol." Zara dariya, Ibtisam da ke waya ita ma katsewa ta yi ta fara dariya, "Wai Zatol." Girani ta ce, "Me kuke dariya kaman kun zare ko kuma sabbin hauka?" Ibtisam ta ce, "Girani, me wani Zatol? Hotel fa aka ce." Girani ta tsuke baki tana faɗin, "Kun ce Zatol, ni ma haka na ce Zatol, to me ba daidai ba?" Kiran Kabir ne ya ƙara shigowa. Ibtisam ta ɗauka. Girani aka taɓa baki ana faɗin, "Sai waya amma ya ki fitowa, lokaci kaɗan na baka, ko ka fito ko in bata wani, ba zan iya wannan tsiyar ba da kashe kasuwa ba, kai ba da fitowa ba ka tare mata wasu waje. Gashi yanzu an je nema ma Miskili aure an ƙi bashi dan baya jin Fulatanci. Kai wannan rayuwa da mai ta kama, yau an nuna min iyakata, ko da yake suna da gaskiya, sun nuna muku suna daraja harshen su, amma iyayenku sun watsar da shi, sun koya muku yaren aro, yaren masu jajayen fata, sai kuma Hausa da ba yaren ku ba." Tsaki ta ja tana faɗin, "Ai yanzu kwasan darajar yaren naku." Ita kam Zara cikin ran cewa ta Allah ya ga abin da ya gani sai yasa Najib baya ji, inda yana jin Fulatanci da yau an ɗaura mishi hanne. Amma a fili sai ta ce, "Girani, su ma dai ba su yi niyan bashi matar ba ne, inda sun yi niyya ai da sun aura mishi ko baya ji. Ina ganin yare ba shi ba ne matsala a aure, yanayin kamalan mutum da kuma addinin sa." Girani ta ja tsaki tare da faɗin, "In ko kamala za a duba, babu mai ba Maskili auren yarsa. Yaron da kana faɗa yana faɗa, Allah ya rage ma aya zaki da bai iya Hausa ba, inda ya iya Hausa Allah kaɗai ya san irin siyar da zai shuka. Farin banza da hofi." Dariya Zara ta saki tana faɗin, "Kai Girani." Girani ta ce, "Eh mana, baki ga saboda bakin halinsa ba har Hanne ta ce ba ta son auren, duk da har da ke aka haɗa baki, amma ita ta nuna ba ta son shi da gaske. Miskilin banza da na hofi, ki gan shi a fili kamar mutumin kirki, amma in ya tafka tsiya kya rantse ba shi ba ne, munafiki." Za ta ce, "Shine munafikin kuma masoyin naki?" Garan ta ce, "Ai wallahi bai gado mai sunan ba ko kaɗan, domin ba haka yake ba. Ke inda kin ga mai sunan ai da kin ce Miskili ba halinsa ya gado ba, domin shi mutum ne mai sauƙin kai da sanin darajar ɗan adam, baya raina kowa, gashi ya iya soyayya. Kai zamaninmu mun sha soyayya, Allah ya ji kanshi." Kai sai kuma ta fara share ƙwalla, alaman ta tana da rayuwarsu ta da. Zara ta ce, "Wayo Girani, ki haƙuri kin ji, Allah ya ji kansa ya sa ya huta." Girani cikin kuka ta ce, "Amin." Ibtisam da ke waya ta ce, "Ni fa Girani kin ishe ni gaskiya, ki tashi ki tafi ɗakin ki." Girani Ashar ta kunduma mata tare da faɗin, "Kin ci gidanku yar banza." Ibtisam dariya ta fara. Kabir ya ce, "Kina tare da Girani ne?" Ta ce, "Eh, muna tare, duk ta ishe mu da surutu." Jin haka ya sa Girani jan tsaki tare da faɗin, "Zan yi maganin ki kanki, zan dawo yanzu, tunda Miskili dai bai da farin jini, an ƙi bashi mata dan bai iya Fulatanci ba." Ibtisam sallama suka yi da Kabir, suka zauna suna fira da Girani, inda Girani take ba su shawara akan su yi aure domin sun tsufa a gida. Girani ta ce, "Wallahi idan kuka je jami'a kallon 'yan iska za a dinga muku, kuma a jami'a nan yara ke lalacewa. Baki ga yanda Miskil ya koma ba, ya fi tsari ya koma mara mutunci ba, ana faɗa yana faɗa, ɗan banza mara kunya." Za ta ce, "Girani, shi fa university ba haka yake ba, mutane ne suke mishi wani irin kallo, duk da akwai wanda suke lalacewa a can, amma mun Girani ki yi mana kyakkyawan zato." Girani ta ce tare da faɗin, "Ni dai ina baku shawara, wallahi ku fito da maza ku yi aure tun kafin lokaci ya gure muku, domin matan da suka yi karatu ba su cika samun mijin aure ba." Ibtisam ta ce, "In juwa mata nawa suka yi aure bayan sun kammala karatu? Kai Girani, wai ke wa ke faɗa miki wannan labarin ƙazan kurege ɗin nan ne?" Girani ta ce, "Uwa ki ke faɗa min, ke ba kya ganin abin da ke faruwa ne a duniya? Ai na san kun san komai da ke wakana. Yarinya za ta yi karatu.
Sai ta gama babu mijin aure, daga wannan ya zo ya ɗauke ta, sai wancan ya zo, in ta yi sa'a ta samu miji to sai ku ga tsoho ne ko mai mata. Dariya Zara ta saki tana faɗin, "Kai Girani, wannan shari haka, wanda ya faɗa miki wannan magana ba gaskiya ya faɗa ba." Ibtisam ta ce, "Faɗa mata dai." Tsaki Girani ta yi tare da faɗin, "Abin da yake a zahiri, maza yanzu ba sa son auren 'yar jami'a domin suna ganin kamar idon ta a waye yake sosai, kuma haka ɗin ne, yara an tura su wani gari karatu babu mai kwaɓa a can, ai dole su yi ta tsula tsiya iya son ransu." Ibtisam ta ce, "Girani, ko ina akwai 'yan banza akwai na Allah, kar ki manta karatun ya mace yana da matuƙar muhimmanci, ke ma da kin yi karatu da yanzu ta yi kina da makami a gwamnati." Dariya Zara ta saki ta ce, "Aiko da yanzu hala kina ofis ɗinki zaune kina sanye da gilas kina zuba turanci." Tsaki Girani ta ja tana faɗin, "Ai gwara da ban yi ba wallahi. Ni dai na faɗa muku ku fito da mazajen aure tun lokaci bai ƙure muku ba, domin in dai kuka tafi jami'a babu aure to samun mazan aure sai kun ji jiki, in ba so kuke ku auri tsoho ba sa'a na ko kuma mai mata biyu ko uku." Dariya Ibtisam ta ce, "Ai gwara in zauna ban yi aure ba da yin aure tsoho ko mai mata ba, ko ni ba ban son kishiya wallahi." Grant ta ce, "In ba kya so fito da miji tun kan ki tafi jami'a, in ko kika yi wannan kuskuren da mai mata za ki kare, in kin yi sa'a kenan, in kuma baki yi ba ki kare da tsoho sa'a na ko wanda ya girme ni mara haƙori." Ibtisam da Zara dariya suke sosai suna faɗin, "Lallai kam waya ga mara haƙori." Zara ta ce, "Tashin hankali." Girani ta ce, "Kuna ɗauka wasa nake ko? Shikenan ai." Ƙaran wayar Zara ya sa ta ɗauka tana dariya domin ta ga sunan Najib ne. Ta ce, "Bros, har ka tafi ne?" Mai yakon ya bata amsa sai ya ce, "Me ya kai ku Yola?" Tashi ta fita tana faɗin, "Wallahi mun je akan maganar aurenka ne." Ya ce, "What?" Ta ce, "Kwantar da hankalinka bros, ba a ɗaura ba." Ya ce, "What happened?" Labari ta fara bashi yadda aka yi. Ya ce, "Better, domin inda an ɗaura nan take zan sake ta saki uku." Za ta ce, Kashe wayar shi gaba ɗaya don ya samu ya kwanta ya huta. Ko da ya kwanta kasa bacci domin ya gaji, gashi ya kori Jina da ta mishi massaging. Tunani ya ta yi kala-kala, lallai shi da ya ƙara zuwa Najeriya sai ya daɗe, tunda idan ya zo har dad na biye ma wannan old woman ɗin, wai shi za a aura ma widow kuma mai yaro 'yar ƙauye. Murmushi tare da faɗin, "God forbid, ba zan iya shiga ramin da wani ya shiga ba. Kai neba, inda wacce zan yi wani abu da ita ita ne da sauƙi, amma aure kam neba in auri bazawara." Ido ya lumshe lokaci ɗaya yana mai jin zafin abin da aka so mishi, ta ya zai auri bazawara wacce ta taɓa yin aure? Murmushi ya saki lokaci ɗaya tare da faɗin, "I think in na tashi aure ba zan faɗa masa ba, sai dai su ga mata, ko da zan yi aure secret marriage zan yi, don ni in na auri mace ba zan sake ba, ba zan sake ta ba, domin in na rabu da ita people will say my ex-wife. I won't let that happen. Ina da kishin abin da nake so, gwara a ce ta mutu akan a ce na sake ta har a kira ta da ex-wife ɗina." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ni ba ma auren ba ne a gabana, in dai mata ne ga su nan like recharge card everywhere you go." Murmushi tare da faɗin, "Na dem dey rush us, so why will I marry in ajiye abin da zai damun? No, ba zan yi wani aure ba, ban son takura." To masu sauraron mu, ga dai Najib nan ya ce shi ba zai yi wani aure ba domin baya son takura, inda ya ƙara da cewa matan ne ke bin su ba su suke bin matan ba. To kuma dai menene, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.